Wannan taro ya tabbatar da abu ɗaya: talakawan Najeriya sun daura auren APC. APC, talakawan Najeriya sun yi mata ciki. Yau 2023, APC, Madugu zai yi sanadin mutuwa da naƙuda. Naƙuda za ta kashe APC a 2023 domin bala'i da suka janyo wa Najeriya. Madugu jagora ya zama jagoran talakawan Najeriya, ya zama jirgin fitan al'umma. NNPP yanzu kowa ya ja jikinsa. Ina wanda suke cewa ba mu da kuɗi? Yau da kuɗi aka yi wannan taron. Allah ya kai mu ranar zaɓe. Allah ya kai mu ranar zaɓe. Rana dubu ta baraho. Rana dubu ta baraho. Rana dubu ta baraho.
Yanzu za su saurari NNPP! NNPP! Sabon Najeriya! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amara! Najeriya! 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 Kwalauji! Kano! Kano! Kano ta Kudu! Wudil Garkuwa! Wudil Wudil! Allah ya ba mu sa'a ga jagora, mune masa barka da zuwa.
NNPP! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Najeriya! Najeriya! Kano ta Kudu! Kano ta Kudu! Majalisar Tarayya! Majalisar Tarayya! Wudil fa! To jama'a, Kano! Kano! To jama'a, wannan rana za mu yi bayani takaitacce saboda mai gari ya zo garinsa, sarkinmu ya zo garinmu, shugabanmu ya zo garinmu. Kuma abin da nake so na ce, mutanen Wudil ku 'yan gata ne. Mutanen Wudil, me ya faru ne gatan naku ya yi yawa? A yau ga Madugu uban tafiya, ga shugaban ƙasar Najeriya 2023. Saboda haka, ƙafanmu ƙafarsa, ƙafanmu ƙafarsa, duk abin da za ku ji a bakinsa a wannan lokaci na ayyukan alheri wanda ya tanadar wa Najeriya baki ɗaya. To ni ma abin da zan yi muku kenan a jihar Kano ina. Saboda haka, harkar ilimi, kiwon lafiya, inganta noma, kiwon shanu, kiwon dabbobi, matasa, kyautata muku da dukkan abubuwan alheri za ku ji daga bakinsa in Allah ya kai shi, mu ma Allah ya kai mu, shi za mu yi a faɗin Najeriya. Muna gode muku, salamu alaikum. NNPP.
Wannan ƙaramar hukuma yadda muka zo domin mu buɗe ofis na jam'iyya a wannan gari na Wudil. Na shiga da farin ciki domin a gabana nan ga jami'ar Wudil da Allah ya sa muka yi ta. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana matasa duban dubata tun daga hanya har zuwa wannan guri. A wannan rana, Rabiu Kwankwaso, shugaban ƙasa cikin yarda Allah shekara mai zuwa. A matsayina na commander in chief, har na soma zaɓen sojoji a cikin matasan nan. A wannan rana yau ɗin nan mun soma zaɓen 'yan sandan Najeriya a cikin matasan nan. A wannan rana muna godiya ga Allah, mun ga mata babu iyaka. Mata, muna sanar da ku, ku ci gaba da tsayawa da dagewa wajen tabbatar da jam'iyyar NNPP. Matasa, NNPP, ina matasa masu sha'awar ilimi? Ran da Allah ya rantsar da mu a wannan ƙasa, ba biyan kuɗin WAEC, babu biyan kuɗin NECO, babu kuɗin JAMB. Matasa za su shiga wannan jami'a kyauta kyauta saboda gwamnati mai daraja. Kuma in Allah ya yarda, babu wani ɗan talaka da zai wayi gari babu isasshiyar firamare ko sakandare ko jami'a da zai shiga a wannan ƙasar. A wannan ƙasar, in Allah ya yarda, talaka sai ya samu sukuni, talaka sai ya samu gata, talaka sai ya zauna a gidansa cikin nutsuwa, ga ruwan sha, ga abinci, ɗansa ya je makaranta, matarsa ta haihu kyauta a wannan jiha da wannan ƙasa gaba ɗaya. NNPP, ina so in sanar da ku cewa gwamnati za mu gina azuzuwa a firamare 500,000, rabin miliyan malala a Najeriya. A wannan ƙasar, in Allah ya yarda, talakawa sai sun je sun noma ba tare da an ɗauke su ba ko a nemi kuɗin fansa, sai talaka ya je ya yi sana'a ba tare da damuwa ko tsangwama a wannan ƙasar ba. Manoma sai sun je gona an ba su taki, an ba su kayan feshi, an ba su shanu a tattarakta da sauran abubuwa da inganta rayuwar noma a wannan ƙasa. NNPP, matasa, yau fa ba ranar lacca ba ce, mun zo buɗe ofis ne kawai, kuma gashi lokaci yana tafiya. Amma na sani za mu zo tsari na musamman a jihar Kano, mu wargaje, mu yi tsari, mu faɗi abin da yake cikin tsarinmu na NNPP a wannan jiha. Na gode jama'a, assalamu alaikum.
Okay. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Jama'ar Najeriya da Kano gaba ɗaya, jiki! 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 Mutanen Kano, jiki! To, ina so in tabbatar muku muna cikin cuta ga magani. Jihar Kano ga magani. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.